Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon mu, muna sake muku lale marhaban a daidai irin wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. A yau muhimman kanin labaran namu na cewa 'yan bindiga sun sace sarkin Kajuru da iyalansa. Bayan kammala muƙabala akwai yiwuwar za a gurfanar da Abdul Jabbar Kabara a gaban kotu. Fursunoni sun tsere sakamakon sakacin jami'ai a Plateau. A labarin ƙetare kuwa, Sudan ta Kudu ta cika shekara 10 da samun 'yancin kai. A fagen tamola kuwa burin Lionel Messi ya cika akan Argentina. To kanin labaran namu kenan a yau, ga cikakkun su wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku yadda suke. Rahotanni daga jihar Kaduna na bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari kan masarautar Kajuru, inda suka sace sarkin Kajurin Alhaji Alhassan Adamu da wasu iyalansa. Ganau sun tabbatar wa manema labarai cewa an sace sarkin ne da iyalansa 13 a harin da 'yan bindigar suka kai da tsakar daren Asabar. Wani mutum da bai so a ambaci sunansa ba ya ce an sace sarkin mai shekaru 85 tare da mata uku, jikokinsa biyu da ma'aikatansa uku da kuma ƙarin mutane biyar. Har izuwa lokacin fitar da wannan rahoto dai, hukumomi ba su ce komai kan lamarin ba, sai dai bayanai sun nuna cewa sarkin ya gudanar da taro ranar Juma'a kan yadda za a shawo kan matsalolin tsaro da suka addabi yankinsa. Wannan lamari na faruwa ne ƙasa da mako guda da sace ɗaliban makarantar sakandaren Bethel Baptist fiye da 100 da ke ƙaramar hukumar Jukun a jihar Kaduna. Jihar Kaduna dai na fama da hare-haren 'yan bindiga, inda wani rahoto da ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar ta fitar a watan Yuli ko kuma Afrilu ya nuna cewa daga 1 ga watan Janairu zuwa 31 ga watan Maris na shekarar nan ta 2021 an kashe mutane 323 tare da yin garkuwa da mutane 949 a jihar. Ministan Sufuri Rotimi Amaechi ya ba da rahoton cewa jirgin ƙasa na Legas zuwa Ibadan ya yi jigilar fasinjoji 42,000 a watan Yuni. Amaechi, wadda ya bayyana hakan a yayin ziyarar aiki da ya kai a tashar jirgin ranar Juma'a, ya ce yana sa ran adadin zai ƙaru. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne dai ya ƙaddamar da fara jigilar fasinjojin a ranar 10 ga watan Yuni. Amma ministan ya ce saboda garkuwa da aka yi da ma'aikatan tashar jirgin 'yan ƙasar Sin a yankin Olodo na jihar Ogun, har yanzu ba a kammala tashar jirgin ƙasan da ke yankin ba. Muƙabalar da aka daɗe ana jira tsakanin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da sauran malaman Kano ta ƙare da rigima domin an kasa tsayawa akan tsayayyar matsaya. Bayan kammala muƙabalar, Daily Trust ta gano cewa an shirya miƙa malamin gaban kotu akan laifukan ɓatanci, inda tuni 'yan sanda suka miƙa takarda domin ya bayyana a gaban hedkwatar 'yan sandar a ranar Litinin. Wata majiya makusanciyar malamin ta sanar da Daily Trust ɗin cewa tuni dama an shirya wannan zargi ne akan Abdul Jabbar, wanda aka shirya ɗauka daga wurin muƙabalar wacce aka yi a hukumar shari'a ta jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano DSP Abdullahi Kiyawa ya tabbatar da gayyatar da 'yan sanda suka yi wa Abdul Jabbar a daren Asabar, amma ya tabbatar da cewa gayyatar ba ta da wata alaƙa da muƙabalar da aka gudanar a ranar Asabar. An kafa kwamitin bincike akan mataimakin shugaba da jami'an hukumar gyara hali ta Najeriya a nan jihar Filato sakamakon tserewar wasu fursunoni da suka yi daga babban gidan yari da ke nan jihar Filatan. Hukumar gyara hali ta Najeriya a jihar Filato ta tabbatar da cewa mutane huɗu da ake tsare da su, waɗanda ake tuhuma da laifin fashi da makami da kuma satar mutane, sun yi layar zana daga gidan kaso na hukumar da ke jihar Filato. Shugaban hukumar na jihar, Mr. Samuel Aguda, shine ya sanar da hakan ga manema labarai, inda ya bayyana hakan a matsayin sakaci daga ma'aikatan da ke bakin aiki a lokacin da lamarin ya faru. Agudu ya kuma ce duk ma'aikaci ko jami'in da aka kama da hannu a ciki zai fuskanci hukunci.
Mr. Agudu ya ƙara da cewa ana gudanar da bincike akan mataimakin kwantrolan na hukumar mai kula da ayyukan hukuma a jihar Filato don gano yadda lamarin ya auku. Ya kuma bayyana cewa tuni aka kafa wani kwamiti na masu bincike na musamman a tashoshin mota, kasuwanni da sauran wurare domin sake cafke fursunonin da suka arce. Aguda ya ba da tabbaci ga jama'a cewa za a kamo fursunonin nan ba da jimawa ba, ya kuma yi kira ga dukkanin al'ummar jihar Filato da su taimaka da duk wasu bayanai da za su kai ga sake damƙe fursunonin. To sai kuma a labarin ƙetare, inda ƙasar Sudan ta Kudu ta cika shekaru 10 da samun 'yancin kai a ranar Juma'a, sai dai babu wani abin kirki da za a iya murna a ƙasar da yaƙin basasa ya durƙusar, inda ake fama da rashin kwanciyar hankali na yau da kullum da kuma matsananciyar yunwa. A tsakiyar daren ranar 9 ga watan Yulin shekarar 2011 ne dai shagulgulan biki ya ɓarke yayin da aka haifi sabuwar ƙasar a duniya. Kuma mutanen Sudan ta Kudu sun yi murnar ganin ƙarshen gwagwarmayar shekara 10 na neman ƙasa daga Sudan. Bayan shekaru 2 Sudan ta Kudu ta kasance cikin yaƙi, aka manta da aikin gina ƙasa, yayin da waɗanda suka 'yantar da ita suka wargaza ƙasar, wadda suka yi fatali da babban ci gaba da ake fata na samun zaman lafiya da ci gaba a nan gaba. Kusan mutane 400,000 ne dai suka mutu kafin a ayyana tsagaita wuta a shekarar 2018, amma ƙasar ta yi ta faɗi tashi don haɗewa kuma ya fi rauni fiye da kowane lokaci da fuskantar yunwa da rashin tsaro na siyasa da lalacewar tattalin arziki da kuma bala'o'i na ƙasa. To a labarin wasanni kuwa, burin Lionel Messi na tsawon shekaru ya cika bayan samun damar ɗage kofinsa na farko a wasan da Argentina ta doke Brazil a gasar Copa Amurka a birnin Rio. Argentina dai ta doke Brazil har gida da ci ɗaya mai ban haushi a wasan ƙarshe na gasar da aka buga a filin wasa na Maracana. Messi mai shekaru 34 ya shiga yanayi na matuƙar farin ciki lokacin da aka busa wusar ɗin kammala gasar, inda ya riƙa shawagi da murna tare da sauran abokan wasa na tawagar ƙasar, kafin daga bisani aka riƙa jefa shi sama cikin bikin murna. Wannan ne karan farko da tauraron ɗan wasan Argentina Lionel Messi ya lashe wata babbar gasa tare da tawagar ƙungiyarsa a manyan wasanni 10 da ya haskaka wa ƙasarsa. Ya kuma taimaka wa Argentina wajen kawo ƙarshen shekaru 28 da ta kwashe rabanta da lashe gasar, sannan an bayyana shi a matsayin gwarzon wasan sakamakon ƙwallaye huɗu da ya zira a gasar. Messi dai kuma ya so ya samu damar rufe wasan da ƙwallon ƙarshe watakil ta bankwana a matsayin shi na kyaftin, sai dai ƙwallon ta suɓuce masa. Tawagar Brazil da ke kare kambunta dai ta sha mamaki, musamman lokutan da Emi Martinez ya ceto ta daga hannun Richarlison da Gabriel Barbosa, yayin da Messi ke bikin murna. A ɓangare guda kuwa, tsohon abokin wasansa da suka fafata a ƙungiya guda wato Neymar ya faɗi ƙasa yana hawaye bayan kammala wasan. 'Yan wasan biyu da suka taka leda tare a Nou Camp tsakanin shekarar 2013 zuwa 2017 kafin Neymar ya koma Paris Saint-Germain sun rungumi juna na tsawon lokaci kafin bikin miƙa kofin. To kuma da wannan rahoto na wasanni ne muka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci a yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook da Instagram da YouTube da sauransu, duk at Unity TV, duk at Unity TV. A madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran nake cewa a ci gaba da kasancewa tare da bibiyar shirye-shiryen tashar Unity TV, murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.